A hukuncin aure, malamai sun yi magana akan hukuncin aure a wajen wannan hadisin, cewa shin menene hukuncin aure shi a ƙashin kansa? To, umuman kamar yadda Imam Bukhari ya faɗa a babu targhib fin nikah, babun kwadaitarwa a cikin ai aure, li qaulihi ta'ala: fankihu ma taba lakum minan nisa, ko auri waɗanda suka dadada a gare ku daga cikin mata. To kaga wannan umarni ne, sai ya nuna kan cewar shi ko umarni in ya zo akallansa ya zamanto kwadaitarwa, mustahabbi. Sai ce to shi aure umuman mustahabbi ne shi a ƙashin kansa. To sai dai hukuncinsa yana bambanta da bambancin wato su mukallafai, su bayi, su waɗanda aka ɗora musu bin shari'a. Idan wato wanda yake yana da sha'awa, yana kuma da lafiyar haihuwa, zai iya samun haihuwa, kuma yana da ƙarfin, yana da iya, zai iya ɗaukan nauyin mace, ya ɗauki nauyin ɗawainiyar aure, zai iya biyan sadaki kuma zai iya ba da kuɗin cefane, kuma yana ji ma kansa tsoron zina idan bai yi auren ba, to wannan aure a kansa wajibi ne. Wannan aure a kansa wajibi ne, domin idan bai yi ba zai kai ya zuwa ga haram. To kuma ka'ida shine shi ko barin haram wajibi ne ko? To wa ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ba zai tabbata ba sai da shi, to shi ma ya zama to wajibi. To kaga ba zai bar, ba zai aikata wajibi, ba zai aikata wajabcin barin zina ba sai da aure. Don haka aure a haƙƙinsa ya zama to wajibi. Na biyu shine wanda shi baya ji ma kansa tsoron zina, amma yana da dukkan waɗannan sifofin, zai iya haihuwa, yana da sha'awa, kuma zai iya ɗaukar nauyin mace. To wannan a haƙƙinsa aure mustahabbi ne, saboda abin da ke ciki na samun zurriya, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: tanakahu tanasalu, ku yi aure domin ku samu zurriya. Kuma saboda a hadisin Allah ya baddala mana, abdalana Allah ta'ala bir rahbaniyya alhanifiyyati samha, Allah ya musanya mana da rahbaniyanci, shine rashin aure wanda nasara suke yi, da addini wanda yake miƙaƙƙe mai sauƙi, shine wato ayi aure. Da kuma inkarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ga sahabbai da waɗanda suka ce ba za su yi aure ba, da ya ce aure shine sunna ta, kamar yadda zai zo a hadisin Anas, hadisi na biyu a wannan babin. An fahimci wannan fuska ta biyu ko? Wanda yake ba shi da wato ba shi da lafiyar samun iyali, ko ba shi da sha'awa, ko ba shi da sha'awa kuma, amma yana da ikon riƙe mace, amma ba shi da sha'awa, kuma ba shi da, an ce ba zai iya haihuwa ba, kuma zai cutar, ya samu mace wadda take za ta, in ya aure ta zai cutar da ita saboda rashin sha'awarsa, amma zai iya kula da ita, amma zai cutar da ita, kuma za ta cutu saboda za ta iya fadawa cikin zina. To wannan a haƙƙinsa me hukuncin aure? Na'am, da sai aure irinsa. An ce maka ai ba wai wannan ba ne, in an ce ya samu wannan shikenan, ya samu mace wadda yake ita za ta cutu, eh, wannan haramun ne, saboda cuta ne, aure din a haƙƙinsa cuta ne. Amma idan ya zamanto cewar ita kanta Ita kanta irinsa ce, ba ta da sha'awa, ba za ta cutu ba. Bayan ba za ta cutu ba, kuma ba za ta cutu da cewa zai iya ɗaukar nauyinta, ko kuma ba zai iya ɗaukar nauyinta ba ma, amma ba za ta cutu ba, ta damu ba. Ita dai kawai so take a ce dai ta mutu a gidan miji, tana da miji. Eh, na'am, sai me? A'a, ai ba lallai babba ba, ana samun wanda ba babba ba. To shi a wannan haƙƙinsa ya auren zai zamanto? Eh, ja'izi ne, domin addawafi wal mawani, abinda suke sawa a auren sun yi daidai da abinda suke hanawa a auren. Saboda haka nan wajen sai ya zamanto shi aure a haƙƙinsa ja'izi ne. To shi yake zamantowa makruhi. Suran makruhi ɗin nan ita ce wato a Amin. Wal karaha, karhanci shine wanda cewar ba zai iya kula da haƙƙin mace na saduwa ba da ciyarwa, sannan kuma shi ba shi da buƙatar, wato wanda yake ba shi da buƙatar aure ɗin, kuma babu cutarwa ga mace idan ya yi. Wanda aka ce halal ɗin nan ne ko? To wanda halinsa na halal ne ya yi, shine an yi daidai, abinda zai sa ya yi, ya yi daidai da abinda zai hana shi ya yi. To amma kuma idan ya yi auren zai shagaltar da shi da ayyukan ibada, ko kuma shi ɗalibin ilimi ne, in ya yi auren zai zo ya haɗu da kura mai sace haddar gardi, za ta hana shi haddar alƙur'ani, za ta hana shi shagaltuwa da ilimi, ko ga ba shi da buƙata, kuma ya samu mace wadda yake dama ba ta damu ba. To a haƙƙinsa shine suka ce wannan makruhi ne ya auren, ya shagaltu da neman ilimi tunda Allah ya makkana shi, ko kuma ya shagaltu da ibada, ya fi masa bisa ya zo ya abin da zai zo ya rage masa himmarsa, bayan kuma ba shi da buƙata, bayan kuma ba shi da buƙata, ba wata fa'ida da zai samar ma ita matar da zai aura. To wannan shine a haƙƙinsa yake zamantowa makruhi. Saboda haka kun ga al-ahkamul khamsa ɗin nan duk sun shiga cikin aure. Yakan zamanto wajibi, yakan zamanto haramun, yakan zamanto makruhi, yakan zamanto mustahabbi, yakan.